Ya dawwama ga wurin sallah ta allazi yusalli fihi, wannan da yayi sallah ciki ne, ko salla fihi. Ga wata riwaya kuma salla fihi, wurin nan da yayi sallah. Bayan an yi sallah an ƙare sallah, to ka zamna wurin da kai sallah baka tashi ba, kuma arwallarka bata walwale ba, to mala'iku ba su gushewa suna roƙon maka gafara, suna neman ma alkhairi na duniya da lahira wurin Allah, har sai lokacin da ka tashi ka tahiyarka, au ko sai lokacin da mi, sai lokacin da arwallarka ta kare. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malam yuhdith, muddin bai yi hadasi ba, ma'ana bai yi kari ba, ma'ana muddin alwala ce bata kare ba, ko ya tashi ya bar wurin, tunda an ce inda yana nan zaune ka kenan abin da an mafhumi da ya bar wurin wannan addu'a ta kace. Yawa, ko arwala ce bata kare ba, da arwala ta kare shi kenan wannan addu'a kuma sai ta kace. Mi suke cewa? Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Mala'iku suna roƙa mu mutum gafara, suna ce mai Allah ka gafarta mishi, sannan suna nema mishi rahama Ubangiji, suna cewa Allahumma arhamhu, ya Allah ka ji kai ne. To wannan yana nuna muna muhimmancin idan aka yi sallah a ɗan zamna cikin masallaci, a yi azkar waɗanda ake yi bayan sallah, ka ɗan ɗau wasu ‘yan mintuttuka aƙalla ka nutsu cikin masallaci. Baya da amfani da an sallama sallah ka yi zumut ka hita, wannan baya da amfani, kamar hasara ce mutum ke maka ne, saboda ya rasa wannan addu'a ta mala'iku. Na'am. حدثنا القعنبي, هيو دي إمام القعنبي ya ba mu labari, an Malikin an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairata, irin wannan isnadin dai, ya ce anna Rasulullahi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce la yazalu ahadukum fi salatin ma kanat as-salatu tahbisuhu la yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa salatu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yazalu ahadukum fi salatin, ɗayanku ba shi gushewa fi salatin, yana cikin sallah, ma'ana ana rubuta mishi lada irin ladan mai sallah. Wai nan kamar wata sallah ta yake ciki, shi yasa ya kawo ta da kira. Yana ga hukuncin ta, wannan zama hukuncin sallah gare shi, ana rubuta kamar wata sallah ta yake, ana rubuta mishi ladan sallah. Ma kanat salatu, muddin sallan nan ta kasance ta habisuhu, tana kange shi. Wannan hadisin shi kuma yana nuna muna muhimmancin shiga masallaci ka jira sallah, ba sai an tadda sallah ka shigo kana gaugawa kana rigima don mi, don kila ka raka'a ta kubce ma ko ka samu sauran sallah da ket. Wannan yana nuna muna muhimmancin shiga cikin masallaci, ka shirya, ka yi arwalla, ka taho ka zamna cikin masallaci ko inda kuke yin sallah, ya zan wannan zaman da kake yi babu abin da ya tsaye ka in ba sallah ba, wannan sallah ita kake jira. Wannan yana da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan zaman da kake yi, to ana rubuta maka lada ne irin ta sallah. Ga wata ruwaya, ga wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zalikumur ribadu, fa zalikumur ribadu. Wannan zaman da kai kana jiran ayi sallah, muddin dai jiran sallah kakai, ba wani abu ya tsaye ka wurin ba, ba hira ka tsaya yi ba, zamnin da kai jiran sallah kake yi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana rubuta maka ladar ribadi, kamar matsayin wanda a can ya tafi wani gari ko cikin wani daji ko wani wuri, wata kafa inda ake tsoron kafirai su hito su afko ma musulmi, ya tsare yana dakon su, idan sun zo ba za su iso inda musulmi ba har sai an ƙare da shi, ko aƙalla ya tura labari. To wannan ladar da ake rubuta ma wannan, to irin wannan ladar za a rubuta maka. Ashe kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Don haka yan uwa sai a mai da hankali ƙwarai, yana da kyau da lokacin sallah yayo kusa a shirya mata, a taho a shirya wurin sallah, ‘yan masallaci ne a gyara, a taho a zamna ana jiran sallah, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kada ka tashi sai an tashi da sallah ka taho kana arwalla bacal bacal, rigin rigim, kana arwalla babu nutsuwa, wanda ita ma ana son nutsuwa gare ta. Sannan ka faɗo cikin masallaci rigin rigim har sai liman ya ji faɗowar ka, kila ma in ka halba takalmi sai ta kai sahu na farko. To wannan baya da amfani, bai da kyau. Saboda me? Saboda masallaci wurin ganawa ne da Ubangiji. Bai kamata ka faɗo cikin masallaci da rigima. Saboda me? Saboda ka makara kana can kana harkokinka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai ke masalla, to kada ya zo mata yana gaugawa. Fala ta'tuha wa antum tas'auna. Kada ku zo da gaugawa kuna rigima.
Tuha wa alaikumus sakinatu, ka zo cikin natsuwa. Ko ka ji an tadda sallah, ko kana cikin gida ka ji an tadda sallah, to kada ka sa rigima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka riska na raka'o'in sallah ka sallace su tare da liman, abin da kuma ya kuce maka sai karama. Shikenan, magana ta ƙare. Tunda kabbar haramci ta riga ta yi mi, ta riga ta kubce ma, to shikenan fa. Wannan alkhairin na kabbara haramci ya abin gan maka, to wannan alkhairin ya riga ya kubce maka. Mun ba da labarin wani bawan Allah wanda ya shekara 40 kabbara haramci bata taɓa kubce mishi ba. So guda kabbara haramci ta kubce mai, ya kafa kuka, ya kafa kuka har Allah ya mai rasuwa. Bai bar kuka ba, kullun cikin kuka yake, kullun cikin kuka yake. Ana kira ni al-Imam al-Bakkau, an ka azami al-Bakkau mai yawan kuka. Ai mun ba da kissa ce. To don haka sai a kiyaye, in an shigo, in za a tawa wurin sallah a shigo da natsuwa. Sannan kada a taho ana rigima, kaga wani ya taho ya shuro muku takalmi, ya watso muku ƙasa, wadu wai dai wadu shiga sallah ne. Alhali wurin bauta ma Ubangiji ne, wurin ganawa ne da Ubangiji. Haka sai a mai da hankali ƙwarai. Hasali ma abin da ake so ka zo ka zamna ka jira sallah, saboda alkhairin da ke ciki. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku baya gushewa cikin sallah, wai cikin ladarta ana rubuta mai sallah, ma kanat salatu tahbisuhu, muddin sallah nan ta kasance ita take kange shi, la yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa salatu, babu abin da ke kange shi daga ya juya zuwa ga iyali ne in ba sallar nan ba. Da an to an yi sallar nan an sallama, ya ƙara azkarun da yake, ya tashi sai ya tafi zuwa gida ko ya tafi zuwa harkoki ne. Ashe wannan zuwan da ya yi ya zauna kafin a yi sallah, ashe sallar ta tsare shi. Haddasana Musa ibn Isma'il ya ba mu labari. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim su ma sun ruwaice shi. Haddasana Musa ibn Isma'il ya ba mu labari, qala haddasana Hammadun ya ba mu labari, an Sabitin an Abi Rafi'in an Abi Hurairata, hayyo dai daga Abu Huraira, anna Rasulullahi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce la yazalu al-abdu fi salatin ma kana fi musallahu yantaziru salata, taqulu al-mala'ikatu Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, hatta yansarifa aw yuhditha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa baya gushewa fi salati, yana cikin sallah, ma'ana ana rubuta mishi ladar sallah, ma kana fi musallahu, muddin yadda wama cikin wurin sallatai, yantaziru salata, shina jiran sallar nan da ya zo domin ta. Wannan sallar da ka zo domin yin ta, to ba mala'iku ba su gushewa suna yi maka, suna rubuta maka, su ne maka addu'a. Wato kana nan cikin sallah, cikin ladar sallah, sannan mala'iku su ne maka addu'a. Taqulul mala'ikatu, mala'iku suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allah ka gafarta mishi, Allah ka ji kaini, hatta yan sarfa, har sai ya juya ya koma gida, aw yuhditha, ko har sai yayi hadasi, ma'ana arwala ta kare. To wannan hadisin ɗin gurungum yayi dabbakin zuwanka masallaci ka zauna kana jiran sallah har ayi sallah, har a ƙara sallah, har kai zaman da za ka yi cikin masallaci, har ka tashi ka hita, to duk ba ka gushewa kana nan cikin sallah ana rubuta ma ladar sallah, sannan ko mala'iku suna roƙon maka gafara. Wannan hadisin gaba ɗaya ya haɗe janiban guda biyu, da hadisi na farko da hadisi na biyu. Hadisi na farko yana nuna muna kamin bayan sallah, hadisi na biyu yana nuna muna kahin sallah. Wannan shi kuma duk ya haɗe guda biyun. To wannan waton ya suka ce wannan hadisi bai kaɗaita ga masallaci ɗaya ba, hatta da cikin gida inda mata ke yin sallah. Idan mace ta yi sallah inda take yin sallah, ta zamna tana zikirin Allah, tana tasbihi, tana abubuwanta, to mala'iku na nan na rubuta mata lada, suna roƙon mata gafara har sai sadda ta tashi da wurin nan. Don haka ƴan uwa mata su ma sai su dage su shiga cikin wannan fadala da alkhairi. Ba da an yi sallah aka miƙewa zuma a tafi zuwa wani abu ba, ko a tashi zuwa labari, ko a tashi zuwa hira, ko a tashi zuwa kallo ko dibin waya ko abin da ya kama da haka nan. A tsaya a ribanci wannan alkhairi da wannan addu'a ta mala'iku ta roƙon mu na gafara da kuma alkhairi na duniya da lahira. Na'am. To suka ce ko mata sun shiga ciki. Faƙila, To shi Abu Huraira ya ce ma lam yuhdith, tunda duk waɗannan hadisan guda uku duk an rawaito su ne ga sayyidina Abu Huraira. To da ya ce faqila ma yuhdithu, da aka tambaye sai aka tambaye sayyidina Abu Huraira, aka ce mishi menene ma'anan ma yuhdithu? Wannan ma yuhdithu menene ma'anat? Aka tambaye shi, an ce Abu Rafi'in, shi ko Abu Rafi'in mutumin Sham ne. Kila shi bai gano wannan a sakayawa da sayyidina Abu Huraira yayi ba. Wannan yana nuna mana waton idan akwai wata kalma wadda take bata da daɗi ga haɗi ko ga kunnuwa, to in an zo wurin karantar suwa ko cikin jama'a ne musu bayani, to sai a ɗan sakaya. Yace malam yuhdith, kaga ai an san abin da ake nuhi nan, kana zamni ai ba hitsari zai kuce ma ba ko ai ba ga'idi zai kuce ma ba cikin masallaci. An san ba da an ce muddan arwalaka bata kare ba kana zaune, an san abin da ake nuhi, ba kai rihi ba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce malami hudith. To shi Abu Rafi'in ya zo mutumin Sham ne, to su kuwa su saba da a ce marihi haka nan ba. Sai ya tambaye sayyidina Abu Huraira, menene yuhdithu din da kace da aka ce malami hudis, menene wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce menene a haka nan? Na'am. Kala sai ce yafsu, muddin bai swaciya ba, ya fito ga hili ya faɗa mai. Aw yal ko yayi rihi, ya faɗi sunanta ya tusa. Ba shikenan batun da baka gane ba, an ɗan yi makwana baka gane. Alfasa'u wato rihi mai iska wanda bai da sauti. Shi ko ad-dara'u shine mai iska wanda za a ji sautin ya hito, kana zamne ka ji mutum ya saki abu. Yau wato shine. To wannan suka ce kenan babu komi, bai da laihi don tarihi cikin masallaci inda ya kubce ma yayi babu komi. Amma bai da kyau kana masallaci ka ji rihi ya taso ma kuma ka sake shi nan cikin mutane, wannan bai da unhani. Amma in kubce ma yayi sun ce babu komi, saboda mi? Saboda larura ce, ba ka iya taro ne ai. Asali ma in ya riga kawo jiki wurin miƙewa ma nan na abin zai nan zai hitowa ga hili. Na'am. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثنا عثمان بن أبي العاتكة الأزدي عن عمير بن هانئ العنسي عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أتى المسجد لشيء فهو حظه. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man atal masjida, wanda duk ya zai kema masallaci li shay'in don wani abu, ko mina na ko don komi ka zo, fa huwa hazzuhu, wannan shine rabonka. Duniyar da ka zo da ita masallaci to ita ce rabonka, shine abin da za a baka, shine abin da za ka samu. Da suka ce wannan hadisi wato yana gwadi ga a yi ƙoƙari a kyautatar da niyya ga musamman tahowa masallaci. Ka kyautata niyyarka don kakka zamo mai garwaya aikin Allah da aikin duniya. Tunda masallaci wurin ibada ne, wurin bauta ma Allah ne, wurin neman alkhairi na duniya da lahira, wurin neman gafara da rahama ta Ubangiji da fadalatai. Bai kamata wani garali na duniya ya shigo cikinta ba. To kai ƙoƙari kada ka sanya wani abu na wata niyya wadda ba mai kyau ba cikin masallaci, kamar tahiya ganin wani. Suka ce kamar tamshiyata tahiya don ganin wani. Kila kun yi alƙawali da wani ya ce ka taho, da ka taho sai an ka ce yana, an ka ce ya tafi masallaci. To kai ko dama ba can kai ne tahiya ba, sai ka ce to bari in iske shi. Yace to wannan kaya ne don mi? Don ka tafi ka iske mutumin nan. Ko kaya ta ba ka sadu da shi, an ka ce in kana son gani ne sallar subahi ka zo masallacin kaza ne ka sallar subahi. To nan sai ka daka sauko kai sallar subahin can don ka gawa, don ka gan shi. Yace haka nan da abutaka abokai, kai ga ka'idar ka ba masallaci kila ka sallar ba, amma saboda kuna tare da abokai babu wanda zakai, sai ka bi su an ka tafi masallaci.
To wannan saboda abokan nan na naka da suka tafi masallaci wanda da a ce ba da su ba baka zuwa. Ya gane. Haka nan suka ce da sauran niyoyi waɗanda aka sawa cikin masallaci waɗanda ba masu kyau. To kai ƙoƙari dai ka gyara niyyarka ya zan ka shiga masallaci domin ibada. Ibadan nan ta haɗa da sallah ko karatu ko karantarsuwa ko ziyarar masallacin shi kai ne. Hasali ma suka ce kana iya niyyar itikafi, kamar yadda Imam Shafi'i ya ce itikafi mafi karamci ne sa'a guda. Imam Malik shi ya sharɗanta yini da dare, saboda shi gare shi ba itikafi sai ga azumi, sai tare da azumi. Amma shi Imam Shafi'i ya ce kana iya shiga masallaci da niyyar itikafi kai lalura ka ka hito. Kamar yanzu in ka shiga tafsiri masallaci sai ka yi niyya biyu, ka yi niyyar shiga don niyyar itikafi na sa'an nan guda da za ka yi cikin masallaci, sannan kuma ka yi niyyar sauraren ilimi, sauraren tafsiri, sauraren karatu. Kaga duk ka yi niyya mai kyau cikin shiga masallaci. To wannan kenan. Abdul Wahhab Sha'rani radiyallahu anhu cikin littafi ne Al-Minah Saniya al-Wasiyatul Matabuliya ya kawo wannan cikin abin da ake kira da qa'iqur riya'i, wato riya mai zurhi wadda ba a saurin fahimta ta, ba a saurin gano ta. Ka zo masallaci domin ganin wani, amma ka yi sallah. Kamar yanzu ka tashi ka tafi masallacin Juma'a, babu abin da ya kai ka in ba don ɗarma armin nan ba. Ɗarma armi ka tahi, eh, ka yi sallar Juma'a, ka ɗauke Juma'a, amma haɗar ma armi ya kai ka. To abin nan da ka zo yi shi ya kai ka, shi za a baka. To ko ɗar ma'armin za kana sai ka yi ƙoƙari dai ka kyautata niyyarka saboda Allah, ka gyara niyyarka, ka yi ƙoƙari ka gyara niyyar nan. To wannan hadisi duk da dai shi Imam Abu Dawud ya kaɗaita da shi, kuma ciki akwai rawin da suke magana akai ne na zamani da'ifi na, amma dai wannan yana ƙara tabbatar mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Wannan hadisi yana ƙarfafa shi. Akwai Usman ibn Abi Atikata, Abul Atikati Al-Azdi, suna saɓani gare shi, amma mafiya sun ce akan shi dalle da'iful hadisi ne. Na'am. Na'am, sannan kuma suka ce wato can hadisin baya na rihi, suka ce akan haka yasa aka karhantar da kwantawa cikin masallaci ka yi bacci ka yi kwana, ka taho cikin masallaci ka kwanta ka yi kwana. Don mi? Don ba lalle ba ne mutum shi kwanta shi bacci ya zan bai rihi ba. Kana iya kwantawa har ka tashi ba ka yi ba, amma ba lalle ba ne, ba ka sanin sadda za ta kauce maka. To sai suka ce lalle makaruhi ne. A har suka Ibn Hajarin ya ce babu komi mutum shi kwanta shi bacci ne cikin masallaci, saboda rihi abu ne mai tahowa da mai bacci da wanda ba mai bacci ba, kowa na iya mi, kowa na iya yin rihi, don haka babu karhanci. Amma dai tare da haka sun ce makaruhi na ga wanda a ɗan cikin gari ya taho masallaci shi kwanta, wannan makaruhi na. In bacci ya kaso ya tafi gida shi kwanci, amma shi baƙo babu karhanci. To wannan kenan, wallahu ta'ala ala. Na'am. Babun fi karahiyati inshadi dhallati fil masjid. Wannan babi zai wani bayani akan karhancin cige abin da ya bace cikin masallaci. Abin ka ya bace, kai cigiya ta cikin masallaci, ko ka ba da cigiya an yi cinto abu duk mai shi ya taho ya amsa cikin masallaci, kamar yadda ake yi an cinci makullai ko an cinci kuɗi ko mi, sun ce don makaruhi na. To shine wannan babi zai mana bayani. حدثنا عبيد الله بن عمر الجشمي قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة يعني بن شريح قال يتي سمعت أبا الأسود، ناجي أبو الأسود wato Muhammad ibn Abdurrahman ibn Nawfal shine suna ne. Ya kulu shina cewa akhbarani Abu Abdullahi, Abu Abdullahi ya bani labari, maula Shaddad, maula ne na Shaddad ibn Aus. Yace annahu shi Abu Abdullahi sami'a Aba Hurairah, yaji sayyiduna Abu Hurairah radiyallahu anhu ya kulu shina cewa sami'tu Rasulullahi, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu shina cewa, oi, ya kulu shina cewa man sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjidi falyaqul la addahu Allahu ilayka fa innal masjida lan tubna li hadha.
Sayyidina Abu Huraira ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sami'a rajulan, duk wanda ya ji wani mutum yanshudu shina cigiyar dallatan, wani abu wanda ya bace. Duk Allah babu wanda ya cintuwar kaza no, duk Allah muna ba ku cikiyar kaza. Fil masjid, cikin masallaci. To ga wanda zai cewa falle kulshi ce la raddaha Allahu ilayka, kada Allah ya maida abin nan da ya bace ilayka zuwa gare ka, Allah ya saka a gane. Don mi? Fa innal masajida, haqiqa masallatai, lam tubna li hadha, ba a gina su ba ne don wannan, an gina su ne don zikirin Allah da sallah, ba don a taho cigiyar abubuwan da sun kaɓace ba, ba don shi an ka gina masallatai ba. Ga wata riwaya ta Muslim ya ce la radda Allahu alayka, kada Allah ka ce mai la radda Allahu alayka, kada Allah ya mai sama abin nan da ya ɓace. To wannan shi ya nuna kenan karhancin cigiya cikin masallaci. Don haka in cigiya za a yi sai a hito wajen masallaci, sai a ba a saki a ba da abin nan a ce duk wanda ya yadda kaza ko wani ya yadda kaza nashi, da Allah duk wanda ya gani sai ya taho ga mai biɗanan, ko ga abu wanda ya ɓace, duk wanda adda ya to ya yi bayani a bashi. Wannan abin yanzu ya zama ruwan dare gaskiya cikin masallatai mu, ana ta cigiyoyi tare da kuma shari'a ta karhanta hakan. Na'am, kuma duk wani abu ne wanda ya saba ma wannan, kamar hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaita tare da irin wannan, ya ce idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjid faqulu la arbaha Allahu tijaratak. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun kaga wanda ke ciniki, ke saisuwa, ko wanda ke saye cikin masallaci, da mai ko mai saye ko mai saisuwa cikin masallaci, to ku ce mishi kada Allah ya kawo riba ga cinikin gana ku, kada Allah ya sanya albarka ciki. Wa idza ra'aytum man yanshuru dallatan faqulu la raddallahu alayka. Idan kun kaga wanda ke cige abin da ya bace, to ku ce kada Allah subhanahu wata'ala ya maida maka batatta abinka. To da wannan dai hadisin na kuma wato suka yi ta magana akan cewa daga sauti cikin masallaci bashi da unhani. Alqadi Ilai ya dan kawo magana ya ce Imam Malik da wasu jama'a daga cikin mallamai sun karhanta ɗaukakar da sauti cikin masallaci, ko da ilimi ko da zikiri ko da wani ne mutlaqan, ko karatun ilimi ko zikirin Allah ko duk wata magana wadda za a yi cikin masallaci ta zama makaruhi. Amma Imamu Abu Hanifa ya ce babu komi, da kuma Muhammad ibn Maslamata Al-Qanabi, wannan daga cikin mallaman shi Imamu Abu Dawuda, almajirin Imamu Malik na, ya saba ma imami ne, ya ce babu komi a ɗauka ga sauti cikin masallaci da ilimi, in dai karatu za a yi babu komi a ɗaga sauti, a yi da lasfika kowa ya ja. Haka nan kuma husuma, a taho cikin masallaci a yi shari'a, ana kotu ka ai dole sai an ɗaga sauti, to babu komi a shigo a yi husuma cikin masallaci. Yace kai duk wani abu wanda shari'a ta yarda da shi kamar zikirin Allah ko abin da ya kama da haka nan, babu komi a ɗaga sauti cikin masallaci. Amma dai da yawa daga cikin as-salaf, musamman waɗanda an Madina, sun tayi akan karhanci ne saboda cikan ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. In kana cikin Madina to ka sassabtar da sautinka, balle cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi na Jabir ibn Samura ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama he da so 100, he da so 100 cikin masallaci tare da sahabbai zamne suna hira, suna labarin abubuwansu na zamanin jahiliya. Yace har da kasidu na waƙoƙi na lokacin jahiliya su karantawa cikin masallacin manzon Allah tare da manzon Allah zamne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam in sun kai wata 'yan magana sai shi murmushi. To wannan ya nuna kenan akwai abubuwan ya halatta su yi. Wannan ya nuna halacci da wannan hadisi. Sa'id ibn Musayyibi wato ya wuce ya ga Sayyiduna Umar cikin masallaci, Hassan ibn Sabitin sha'irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rera waƙa cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyiduna Hassan sai ya ga Sayyiduna Umar ya daka mai harara, ya harare shi.
Sai ya waiwayo ya ce kuntu anshudu fihi wa fihi man huwa khairun mink. Na kasance ina rera waƙa cikin masallaci, alhali ciki akwai wanda ya hika, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kaka harara ta mi kaka mi hal. To wannan kenan. To shi na sai bai tsaya nan ba, yana son ya ɗarmi magana ta da hujja, sai ya waiwaya inda Sayyiduna Abu Huraira, sai ce unshiduka Allah, ina gama ka da Allah, asami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ajib anni Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Yace ina gama ka da Allah Abu Huraira, Sayyiduna Umar na ji, eh baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mini ajib anni, kawa Qurayshawa jawabi makina, kamar san musu amsa waƙoƙin da suka yi na zambo ga musulunci daga ran, baka shaida haka nan ba? Allahumma ayyidhu bi ruhul qudus, Allah ya ƙarfafa shi da ruhul qudus, baka ji haka nan ba? Sai ce na'am, lalle na ja. Sai da na Umar na saurare da ya ƙyale su, bai ce musu komai ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun ruwace shi. To gaskiya dai salaf sun yi saɓani, akwai waɗanda suka tahi akan lalle ba a yi, ba a zikiri, ba a karatu, ba a komi cikin masallaci in ba sallah ba, ba duk abin da za a ɗaukakar da sauti ko karatun Ƙur'ani ko zikirin Allah ko ilimi cikin masallaci, karatun ilimi ba shi halatta, makaruhi na, an karhanta haka nan. Asu kawo kissa Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu, da ya to ya ga wasu ba'alin sahabbai suna zikirin Allah, suna hailala, suna salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna daga sauti. Ya toye musu magana, ya ce kun zo da sabon abu, ba mu saba da wannan ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kolaki ya cije har sai da sun kai da cikin masallaci. To waɗanda suka ce ba a yi, da wannan suka kawo hujja. Wata rana shi wannan Sa'id ibn Jubair yana cikin masallaci, masallacin Madina, sai Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, lokacin yana khalifa, ya taho nan Madina, ya shigo da daddare yana sallah, yana ɗaga sauti ne, an ce yana da sauti kuma yana da karatu mai daɗi, yana karatun Qur'ani. To sai Sa'id ibn Jubair shi ma to yana sallah, yana sallah ma sai kire yaro, ya ce ka tayi ka faɗa mu wannan mai sallan nan, ko dai ya sassautar da sauti ne ko shi hita. Shi bawa ne ko yaro ne, da ya zo sai ga sarkin musulmi na, sai ya dawo, sai ce wallahi na zo khalifa na ka sallah. Ya ce kowane na ko shi na. Ya ce baka faɗa ma mai sallan nan abin da nace ba halar? Sai ce wallahi na zo sarkin musulmi. Ya ce ka tai ka faɗa mai mana, na ce shi bari ko shi hita. Yana ko faɗa mai sai ya sassabta sauti ne. Yana faɗa mai sai kuma da Sa'id ibn Jubair ya sallama sallah ta tashi ɗaya ka kamta takalmi ne ya hita, ko ta kawo Umar bin Abdul Aziz bai koma ba. Yattahiyat. Da waɗannan bayan Allah haka saki. To da waɗannan ne suka ce ba a ɗaga sauti cikin masallaci. Amma dai a tunda akwai mallamai waɗanda sun ka tayi akan ana yi, gashi ne duk duniya za ta tayi akan ana yi ko? Ba ko batun wai ɗaga sautin ba, har speaker aka sa cikin masallaci. Duk da waɗanda ka karanta su a misali haramin Makka da na Madina, za ka ga da lasfikokinsu a aji. Ta yadda da mun kai ba mun wata halka, wanga mallami ga yanan zamne, wancan mallami ga yanan zamne, wallahi da na tona zamna na rasa wazan mai da hankali na gare shi, saboda kowane sauti yana bugun kunne na. Kowane yana bugun kunne na cikin masallacin Makka. An kawo irin lasfikokin nan na roba. Na'am. To wannan kenan. Babun fi karahiyatul buzaqi fil masjidi. Wannan babi zai mana bayani akan karhancin yin tohi cikin masallaci. Haddathana Muhammad ibn Muslim ibn Ibrahim qala haddathana Hisham wa Shu'batu wa Aban. Su uku sun rawaito an Qatada daga sayyiduna Qatada an Anas ibn Malik, daga sayyiduna Anas ibn Malik radiyallahu anhu annan nabiy, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce at-taflu, Yin tofi fil masjid cikin masallaci khadi'atun kuskure ne wanda ake rubuta ma mutum zunubi akai ne. Idan ka yi tofi cikin masallaci to za a rubuta maka laihi. Wa kaffaratu, abinda aka fara wannan laihin, an tuwariyahu, ka ruhe shi, ka sha makance shi da ƙasa, ka turbuɗe shi. To shine mi shine kafarar wannan laihin. In kai kaya kore, ka zub da miyau cikin masallaci ko ka zub da majina cikin masallaci, to kayi zunubi, kayi laihi. Amma abinda aka fara wannan laihi da kai yi shine ka ruhe shi. To suna saɓani, shin idan kai ana rubuta ma zunubin ko ba a rubuta ma? Shi na son ka ce to in kayi niyyar dama kayi da niyyar ka ruhi, to ba a rubuta maka zunubi tun fara, saboda dama kayi da niyyar ka ruhi, amma fa laihi na. Haka wasu ka ce. Amma wasu ka ce a'a, duk wanda ya lalle ya yi laihi sai an rubuta mishi zunubi, sai dai wannan ruheshin da zai yi shine kafara wannan zunubin. To dama inda suka samu saɓani, shi ana rubuta zunubin ko ba a rubuta shi? Eh, tunda an ce khadi'atun ne, laihi ne, iyaka dai abinda aka fara ce turbuɗe wannan da za ka yi. Na'am. To shi na suka ce abinda jamhuri suka ce akan cewa dai turbuɗe wannan abin gan wannan tofin da kai cikin masallaci da rairan masallaci ko tsakkuwa ta masallaci, in akwai rairai komi ko tsakkuwa wadda za ka ruhewa ya zamba a ganinta, to wannan shine. In kuma babu rairai, kamar yanzu misali sun kace shin hida ta ko kuma da ɓena na siminti ko da ɓena na duci irin wanga na mabul wanda aka yi, wanda duci a karkaro shi irin farin dutsen na a yi da ɓe da shi. To suka ce ka goge, kamar hadisin da attahi, ka goge da ƙafarka har sai waɗannan miyan sun ɓace ya zamba a ganin su. Saboda mi? Saboda kada ka cutar da mutane, wani ya sa riga tai ko ya taɓa shi ko kuma ya gani ya zan ji ƙazamta, ya ji rashin natsuwa cikin rayuwa ce. Ko suka ce a'a, in dai babu ƙasa ko babu rairai, to ba batun ka yi ba, ba batun ka goge aka yi ba, ka hita da miyon nan cikin masallaci da cikin masallaci, ko ka sa ga tuwayen ka sai ka goge ka murje kamar wanda zai zo cikin hadisin gaba. Na'am. حدثنا أبو كامل قال حدثنا يزيد يعني شنا نهي ابن زريع عن سعيد دق سعيد عن قتادة دق قتادة عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي النخاءة في المسجد فذكر مثله يتي خطيئة وكفارتها أن تواريه. النخاءة كاكي wanko albazaqu shi ko tofi kamar na miyo kaki ko wanda za ka karkaro majana ka tusuwa, shine annukhatu, duk da guda ne ga wannan riwaya. حدثنا القعنبي قال حدثنا أبو مودود عن عبد الرحمن بن أبي حدرد الأسلمي قال يتي سمعت أبا هريرة ناجي سيدنا أبو هريرة يقول شنا cewa قال رسول الله manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dakhala masjid, duk wanda ya shiga masallaci, fa bazaka fihi, yayi tofi cikin masallaci, aw tanakhama koko yayi kaki, to falyahfir, sai shi yi gana cikin masallaci, falyadfinhu, shi turbude shi, shi yi gana ya turbude wannan abin. Fa in lam yaf'al, in ko bai aikata ba, ya zan babu ƙasa wanda mutum zai ginawa, shi yi mi shi turbude, babu ƙasa ko kuma tsakkuwa wanda zai turbuɗe wannan abin ya zan ba a gane ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyabzuq, shi tofa abin nan fi thawbihi, ga tuhanai, shi sa shi ga tuhahi ne, sun malai kharuj bihi, sai shi ta da shi waje can ya tusuwa, sai ya wanke tuhahi ne, amma kada ya tushe ya cikin masallaci, kada ya kazamce masallaci. Yawwa.
من دخل هذا المسجد.
Na'am, mini ce man dakhala hazal masjid, tsallake ni, wanda ya shiga wannan masallaci, masallaci na sallallahu alaihi wasallam. Na'am. حدثنا هناد بن السري حدثنا هناد بن السري Lokaci ku.
Eh? Da 55 mun ka fara karatu. Eh? Da 55 muka fara karatu. حدثنا هناد بن السري عن أبي الأحوص عن منصور عن ربعي عن طارق بن عبد الله المحاربي قال ياتي قال رسول الله manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza qama ar-rajulu ila salati, idan mutum ya tashi zuwa sallah, au idza salla ahadukum, koko cewa idan ɗayan ku zai yi sallah, ya ce fala yabzuqan amamahu, kada shi yi tofi gaba ne, wala an yaminihi, kada shi dama ne, saboda mala'ikin da ke rubuta aiki na alkhairi. Walakin sai dai shi yi shi an tilqa'i jahar yasarihi, hagu ne, in kana fariga, in babu kowa. In babu kowa to kada shi yi dama, kada shi yi hagu, kai kada shi yi gaba ne, kada shi yi dama, sai dai ya toha hagu ne in babu kowa. Aw tahta qadamihi al-yusra, ko ƙarƙashin ƙafa ta hagu. Ka gane, idan za ka yi tohi to sai kada ka yi gaba, kada ka yi dama, sai dai ka toha gehen hauninka sai ka turbuɗe, ko ka sa daidai da ƙafarka ta hagu. Sun maliya ƙulbihi, sannan shi mai haka, shi murje shi da ƙafatai. Sun maliya ƙulbihi, wai shi murje shi da ƙafatai. Wato Laraba na amfani da wannan ibara ta alƙaulu ga abubuwa da yawa, ga dukkanin ayyuka mahi yawansu. Sai kamar a ce qala bi yadihi ay ashara, qala bi yadihi yayi nuni da hannu ne, ka gane. Kuma ana cewa qala bi yadihi akhaza, ya karɓa da hannu ne, ko qala bi rijlihi ay masha, yayi tahiya. Qalat lahul aynani sam'an wada'atan, wai idanu ne sun ce sam'an wada'atan, wai alamar karɓa iya haka. Ce ka tayi kai kaza, sai ka ce kai haka, wai ka karɓa da idanunka. To suna amfani da wannan kalma, ai ana nufin sun yi nuni. Na'am, ana cewa qala bil ma'i ala yadihi, qala bil ma'i ala yadihi ai qalabaha, ya juya ruwan, ya yi haka, ya yi haka. Qala bil ma'i ala yadihi ai qalabaha. To suna amfani da wannan kalma ta ƙaulu ga abubuwa zai yawa na maganganun da suka yi su Larabawa. Na'am. To in ya sa ta ƙarƙashin ƙafa ta sai ya goge ta, ya goge ta, ya goge ta. To shi na suka ce to wannan in kamar babu ƙasa, in akwai ƙasa sai ya turbuɗe ta. In ko babu ƙasa ya zan kila shinhiɗa ta ko daɓe na annan, to sai ya goge, ya goge har wannan asarin ya ɓace, ya zan ba a iya gani ne. In bai bayyanar da ƙazamta, in ko yana bayyanar da ƙazamta da ya sa ga tuwahi ne ya hita, kamar hadisin da ya gabata. Na'am, mutaga. To alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.